Albarkacin ranar wanke hannuwa ta duniya, ƙungiyar 'yan jaridar nan ta jihar Tawa masu fafutuka domin samun isasshen ruwa ga al'umma, lahiya da tsabtace muhalli, REJEA, ta gabatar da babban taro a cikin zauren taruka na babban likitar jihar Tawa. Wannan taron ya samu halartar 'yan jarida, likitoci da ma al'ummar jihar Tawa. Maudu'in wannan shekarar ta 2025, ka kasance gwarzon wanke hannuwa. Kamar yadda za ku ji daga bakin Sabiu Iliyasu, ɗaya daga cikin mambobin wannan ƙungiya kuma mai kula da sashen ilimi.
Dangance da rana ta duniya ta kula da wanke hannu, nan section regional ta Rejiya Tawa, yau muka gudanar da taro don mu meƙa saƙo namu don jaddada wannan rana da aikin da ƙungiyarmu take yi bisa kan kula da wanke hannu. Don haka ƙungiyarmu take ƙoƙari tare da gwamnati a wanga lokaci da ake na refondation, mu ma muna kama ma gwamnati domin a kawo ƙoƙari a zamanto an samar da ruwan nan don kare lahiya da jaddada mahimmancin wanke hannu a ko'ina don kula da lahiyar al'umma.
A ƙarshen wannan tattaunawa, mambobin wannan ƙungiyar tare da haɗin gwiwar likitocin jihar Tawa sun gwada mutane yadda ake wanke hannuwa a likitance. To yalla ko menene dalilin da ya sa mambobin wannan ƙungiyar suka zaɓi ka kasance gwarzon wanke hannuwa a wannan shekarar ta 2025?
Wanke hannun yana da mahimmanci kuma yana nashi ƙa'idodi. Saboda haka nan ne, kamar yadda kuka gani yau mun gabatar da yaya ne ake wanke hannuwa a ƙa'idance, a likitance. Don haka nan ne ya kamata kowa ya zamanto ya kula da wannan aiki don ya zamanto an tabbatar da lahiyar al'umma. Surtout yara, idan za su hito wajen recreation, za su je wajen cin abinci, nan ya kamata a ce mushanni su kula da cewa yara sun wanke hannu. Idan suka tahi wajen bayan gari sun dawo, hallo ya zamanto yaro kamun ya koma ajin shi, ya zamanto hallo ya wanke hannu. Kuma wanke hannun nan, kamar yadda muka waɗi, da ruwa da sabuli kuma da ƙa'idodi yadda ya kamata ana yi. Yau da gobe za ga yaran su ma sun ɗauka ya koma darasi, har ya zamanto suna koyawa su ma ga wanda ma bisu wajen karatu.
To sai dai ba nan gizo ke saƙa ba, biyo bayan ganin cewa a cikin likitoci da yawa da ma sauran lakunoni babu isasshen ruwa kuma babu ruwan gaba ɗaya, shi kuma harkar tsafta yana da buƙatar isasshen ruwa. Shin wai gwamnati ce za ta jawo ruwa ta sa a cikin wannan likitocin da lakunonin, ko kuma dai al'ummar gari da iyayen 'yan makaranta?